Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida tare da tattaunawa domin jin gwagwarmayarsu da kuma yanayin yadda suka gudanar da aiki domin kawo muku labarai ko shirye-shirye domin ku. Ga masu bibiyar wannan shiri tsawon lokaci, mun tattauna da Alhaji Halilu Ahmad Getso, guda cikin gogaggun 'yan jarida kuma fitattu a Najeriya. Ba baƙo ba ne sunansa, fuskarsa ba baƙuwa ba ce, haka zalika a wannan shirin ma ba baƙo ba ne. Kamar yadda muka alƙawarta muku, idan hali ya yi za mu sake zagayowa ko gayyato shi cikin wannan shiri domin ɗorawa daga inda aka tsaya, kasancewar dukkanin shirye-shiryen da muka gabatar da shi a wancan lokaci a taƙaice ne. A wannan lokaci halin ya yi kuma ya amsa kiran, wanda a halin yanzu muna tare da shi har zai yi sallama a gare ku. Barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai, barka ka dai jama'a, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu kallo bayan sun kalli shirye-shiryen da muka tattauna da kai a baya, sun so ko akwai tambayoyi da suka ƙudurta ko suka so jin amsoshinsu daga bakinka, musamman ganin yadda aka gudanar da aiki. Sai dai dama tun a wancan lokaci mun faɗa cewar saboda yanayi na lokaci a taƙaice aka bayar da dukkanin wani bayani. Bayan gabatar da wancan shiri, ka faɗa cewar ka yi aiki a gidan rediyo na tarayya da yake a Kaduna, kuma sannan ka yi aiki da BBC, wanda wannan aiki ya yi silar ziyartarka, ka ziyarci ƙasashe daban-daban a duniya. To, mu kalli ɓangare na aiki. A lokacin da ka fara aiki a matsayinka na wanda ya kasance mutum na farko da yake wakilin gidan rediyo na Kaduna a Kano, yaya aka fuskanci aikin? Kai ne na farko, balle a ce akwai wani wanda za ka dinga kallo ya ɗora ka akan hanya. Ya aka fuskanci aikin tun daga farko bayan ka sami wannan wato dama?
To, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato wannan ita ce tambayar da ba a taɓa min ba, ina tsammani, yadda na fara aiki a matsayin wakilin gidan rediyon tarayya na Kaduna na farko a Kano.
Na'am.
Lokacin nan ana kiran gidan rediyon Rediyo Talabijin Kaduna.
Na'am.
Yake ita tashar ta rediyon da talabijin ɗin suna haɗe, ba a raba su ba. Kuma har ila yau ana kiran wurin da sunan Broadcasting Company of Northern Nigeria, BCNN.
Na'am. Na'am.
To kamar yadda kai bayani, kamar yadda ni ma yanzu na maimaita, ni ne wakilin gidan rediyon na farko a jihar Kano. A yadda na samu aiki ko yadda aiki ya samu zan ce,
Na'am.
to an dai yi kawai, amma dai na san ni dai ban yaba wa kaina ba. Ma'ana da yake ni ne na farko, babu wani wanda yake da ya taɓa yi, na ga yanda ya yi ko na ji yanda ya yi. Bare in kwaikwaye shi, bare in gyara inda nake ganin cewa akwai gyara ko in ƙara akan shi abin da ya yi.
Na'am.
Duk ba a samu wannan ba. Mu ne na farko waɗanda muka fara aikin wakilcin gidan rediyon a jihohinmu.
Na'am.
Lokacin muna jihohi guda shida a nan arewacin Najeriya.
Na'am.
Ni ne wakili na farko a jihar Kano.
Na'am.
Akwai wani Bayarabe da aka ɗauka shi kuma aka tura shi ya je Ilorin, jihar Kwara.
Na'am.
Ana ce mashi Tunde Oladipo. Akwai wani wanda aka ɗauka shine wakili na farko a jihar Arewa maso yamma.
Na'am.
Lokacin da Sokoto da Kebbi da Zamfara da wasu sassa na Niger duk jiha ɗaya ce, North West ake cewa jihar a lokacin.
Na'am.
To shi kuma ana ce mashi Umar Faruk. Akwai, a'a, ba Umar Faruk ba kai, Bashir Gulma.
Na'am.
Bashir Gulma. To akwai kuma wanda aka ɗauka shi kuma aka tura shi jihar Arewa maso gabas, jihar da take ta ƙunshi ko kuma aka tsintsinka ta yau ta zama akwai Borno, akwai Yobe, akwai Adamawa, akwai Taraba,
Na'am.
sannan akwai Gombe, sannan da Bauchi. Duk wannan da jiha ɗaya ce.
Na'am.
To shi kuma wannan wakilin na farko wanda aka tura can shine wani wanda ake ce mashi Madu Aisami.
Na'am.
To shi kuma jihar Arewa ta Tsakiya, North Central State, ita kuma lokacin nan Kaduna ce da kudancin Zazzau, aka taho aka taho har zuwa jihar Katsinan da muka sani a yau, lokacin ba a raba su ba.
Na'am.
To shi kuma wannan wakilin na wannan jihar shine ake ce mashi Shado Nyam Fara. To kowannen mu da aka tura shi ya tafi jiharsa ɗin nan, ya je ne akan yana gaja. Ina ce gaja ba ina nufin wai ba ƙauye ko abu, a'a, wanda bai san aikin ba.
Na'am.
Hana ƙarya, lokacin da aka ɗauke mu an ɗan ba mu horo na yadda za mu fahimci aikin tsawon watanni, ina jin ko 2 ne ko 3 ne. Wani horon an kwakkoya mana abubuwa, an nuna mana, an samu wani wuri a nan Kaduna da ake kiran shi Lugard Hall, inda yanzu nan ne zauren da majalisar dokoki ta jihar Kaduna take. Duk wanda ma aka yi baya, duk majalisun da nan ne suka zauna, da yake babban gini ne. To akwai gurin da aka sama mana ofis, gidan rediyon kenan, aka ba su aro, muna zuwa nan, ana gayyato mutane suna zuwa suna ba mu darussa game da abin da shi aikin rediyo ya ƙunsa, tun daga kan su kayan aikin har zuwa kuma ainihin mu kanmu ma'aikatan, da irin tarbiyyar da ake ganin ta dace a yi mana, a saita mu, don kada mu tafi wajen aikinmu da za mu yi na wakilci kuma mu je muna yin abin da yake ba daidai ba, wanda ko zai zubar da mutuncin gidan rediyon,
Na'am.
ko kuma zai lalata aikin, ko kuma mutum ya je ya kasa. To waɗanda suka riƙa zuwa suna ba mu wannan horo, wasu daga ciki ma'aikatan gidan rediyon ne. Misali akwai shi marigayi Ɗahiru Modibbo shi kansa, ko da yake yawanci shi zura ido yake yi ya kasa kunne, sai in hali yayi zai ɗan tsoma baki haka a cikin maganganun da ake yi.
Na'am.
Akwai Sidi Hamid Ali, ya yi abin nan, na tsammanin ko ya yi aikin jarida, ba Sidi Siraja ba wanda ya MD na jaridar New Nigeria, akwai Sidi Hamid Ali.
Na'am.
To yan uwan juna ne. Shi ma an gayyato shi ya zo ya taimaka wajen ba mu horo ko darussa na game da yadda ya kamata mu yi aikin.
Na'am.
Akwai kaman Muhammadu Ibrahim, makaman Ringin na yanzu.
Na'am.
Akwai marigayi Alhaji Sani Katsina.
Na'am.
Shi ma yana daga cikin waɗanda suka je suka riƙa ba mu horo da darussa na game da yadda aikin yake da kuma yadda ya kamata a riƙa shi. Akwai kuma, ina tsammani da yake lokacin muna gidan rediyon ana yin talla sosai. To akwai waɗansu daga cikin ma'aikatan sashen talla waɗanda su ma aka
Ɗauko su.
riƙa ɗauko su suna zuwa haka suna ba mu darasi. An dai ba mu horo na kamar ina jin ko dai wata 2 ko wata 3.
Kuma wato kowane ɓangare.
Eh.
Da ɓangaren labarai har talla.
Eh, na tuna akwai wajen da yake kayi zancen ɓangare yanzu, na tuna akwai wakili daga sashen injiniyoyi. Sashen injiniyoyin nan ya haɗa har da sashen abin nan, sashen da suke kira technical service banda engineering ɗin. To a haɗe suke a lokacin nan. To akwai wannan yana zuwa shi ma cikin masu ba mu darussa da abin nan.
Pastor ne, ya zama daga baya ya zama limamin Kirista. Ana ce mashi George Bako, Injiniya George Bako.
Na'am.
Da shi. To haka dai aka bi aka sassaita mu gwargwadon abin da kuma yadda za mu riƙe kayan aiki, kamar ita rakoda. Rakodar da aka bamu ta wancan lokacin, ni ina kiranta ɗauki da nishi. Don in nan za ka rataya a ciki, to an yi ta don ta zauna lafiya, sai aka sa kafintoci na gidan rediyon sai suka sassaƙa mata wani ɗan akwati haka. Sai ake saka ta a ciki da marfi da komai, yadda idan misali Allah ya kiyaye, ko da wani abu zai faru in ta faɗi, to wannan akwatin da zai kare ta ba za ta
Ba za ta yi lalace ba.
Za ta yi wani lahani ba haka alal misali. To tana da nauyi, in ka tana da maratayi haka, in ka rataya ta a kafaɗarka ka daɗe, wallahi sai ga tana nema ta jirge maka kafaɗa, musamman kaman ni a lokacin nan, ba ma ni ba kaɗai, ina jin yawancin mu duk haka muke a yankwane. Ba wani ƙwarin kirki muke da shi ba. Wannan magana da nake maka yanzu ne maka zancen shekara 50 ne fa.
To baya.
Eh, ka gani, to haka dai aka dai gungura dai muka zo. Sannan kuma da muka taho muka iso Kano ba ofis, sai ma'aikatar watsa labarai ta jihar Kano aka roƙa, aka ce su ɗan san mun gurin da zan tsuguna, kamar ofis kenan. In zauna a nan har kafin Allah ya sa mu samu namu ginin. Akwai gini da aka bayar, aka ba da kwangilarsa, wanda yanzu yana nan a nan jikin Magwan. Akwai ofis, akwai kuma ɗakin ɗaukar shirye-shirye haka, studio. To bana mantawa, ni ne ma a lokacin 1970 ko da ɗaya ne da ni da wani wanda daga baya aka haɗo mu da shi yana gaba da ni. Shi shine babban wakilin gidan rediyon, ni kuma ina mataimakin shi. Dan bayan na je na yi shekara ɗaya, shekara biyu ta farko, bayan na zo Kano sai kuma aka mai da ni Kaduna. Nake tsammanin an raina abin da na yi. An raina ko dan ban goge akan aikin ba, ko kuma an raina saboda ban mai da hankali akan aikin ba. Amma dai an tashe ni daga Kaduna, ai daga Kano ka an mai da ni Kaduna. Nake tsammani akwai wani wanda ya je ya sare ni. Allah ya ji ƙanshi. Wata rana, wata Asabar, akwai wani ɗaurin aure da ake yi na wani abokinmu a Kazaure. Sai wani daga cikin abokaina kuma na Kano wanda mun yi zaman makaranta tare da shi, sai ce da Allah in zo in raka shi mu tafi Kazaure mu je wajen ɗaurin auren nan. Na ɗauke shi a babur ɗina muka tafi. To a wannan rana an yi wani abu a Kano wanda ni ba ni da labari. Don haka Kaduna ba su samu labarin wannan abu da aka yi ba. Sai suka yi waya suke tambaya bayan wani ya aika musu ko bayan sun ji a wani wuri, ya aka yi ni ban aika musu da wannan labarin ba. To sai wani daga cikin jami'ai na ma'aikatar watsa labarai ta jihar Kano yake gaya musu, ya ce ba Halilu ba ne? Ai baya zama wurin aiki. Duk Asabar ɗin duniya yana Kazaure. Wannan zuwan kawai da na yi guda ɗaya. To nake tsammani ko wannan yana daga cikin abubuwa ne da suka sa aka yi min transfer aka mai da ni Kaduna. Ko kuma dai abubuwa ne suka taru, ban sani ba. In dai an ce na kasa, alhamdulillah na kasa. Ba na jin kunya a ce na kasa, amma ba a gaya min an ce na kasa ba, amma ni a raina wato ina jin ni ma in an ce na kasa ɗin ba zan yi musu ba. Alhamdulillah, ko ma dai meye dalilin da yasa aka tashe ni aka mai da ni Kaduna, an dai yi. To sai aka ɗauki wani wanda yake yanzu shine wazirin Ƙaraye. Alhaji Musa Ƙaraye sunan shi. Shi kuma ya taɓa koya min nan a senior primary ta nan Gwarzo. Can a 1960, ina jin ko da ɗaya ko da biyu, ko kuma daga shekara ta 1962 zuwa da ta uku. To yana aiki a gwamnatin jihar Kano, sai kuma ya je yana sha'awar aikin rediyo, sai aka ɗauke shi. To da aka kai shi sai aka ce to shikenan, shi ya zo ya zama shine makwafina a Kano.
Tunda ni an tasan an maida ni Kaduna. Shi kuma me ya gani sai yake cewa yana ganin ya kamata a haɗo mu mu taho tare da shi mu dawo Kano. Ni in dawo, shi kuma ya zo ya fara karo na farko. Sai mun na biyo shi muka dawo Kano. To da ni da shi mu aka ba takaddu na kwangilar ginin wannan ofis na Magwan da wannan ɗaki na studio na gabatar da shirye-shirye da kuma ofis ɗin da aka abu nan. Muka je muka kaiwa wani wakilin doka na Daura. Muka je Dauran ma muka tarar baya na. Ranar Lahadi muka je, aka ce yana Mai Aduwa, kasuwar Mai Aduwa ran nan take ci. Muka bi shi can, muka je muka same, muka kai mashi, ya sa hannu a inda zai sa, muka bar wasu takardun a hannun shi, muka dawo da wasu. To kaga a wannan lokacin kayan aikin ma ba su, babu, ba ofis, ba gida, ba komai. Kaji a taƙaice wannan shine fasalin yadda na fara.
Yadda aka fara aikin.
Yadda na fara, eh.
To amma akwai wasu abubuwa guda biyu da na tsinta a bayananka. Na farko, an ba da horo. A cikin horon da aka ba ku na tsawon watanni 2 zuwa 3, an ba ku horo a kowane ɓangare, musamman sashen injiniyoyi, talla,
da sashen labarai, da sashen shirye-shirye.
Da sashen shirye-shirye. Menene hikimar hakan?
Hikimar ita ce dama shi gidan rediyon, kamar yadda muka ji labari, in ka je da farko ko ma ba da sunan za ka yi wakilci aka ɗauke ka ba, kowane sashe sai an kai ka, sai ka zauna ka yi kamar kwana 7 ko 14, ka ga yadda ake aiki a gurin, su kuma ma'aikata su ganka. To bayan an gama zagayawa da kai duka, wurin da aka ga cewa an kai ka kafi nuna sha'awa kuma ka yi wani abu na gwada alamar cewa ka fi fahimtar nan gurin, to in daga ƙarshe sai a bakka a nan gurin. Idan kuma duk daga ƙarshe dai ba su wadatu da kai a ko'ina ba, wuri na ƙarshe da ake kai mutum shine sashen tallace-tallace. Shi kuma sashen tallace-tallace wajen ƙofar fita yake. Ya ce ta riga ta fara sauka lafiya. To ni na yi sa'a dai ba a kai ni wajen sashen tallace-tallacen ba, da haka na je ta ƙofar fitan na fito, amma da na fito kuma sai na koma sashen shirye-shirye, don nan ne inda na fara zama, kafin kuma daga baya a maida ni sashen labarai.
Na'am. To kafin mu zo ɓangaren wakilci da yanayin yadda kake ɗauko rahotanni ka aika, duk da dai ka ɗan mana bayani a wancan lokaci. A bayanin da kai yanzu, mun ji cewar akan ba ku horo ko kuma an ba ku horo na tsawon watanni 2 zuwa 3 kamar yadda ka faɗa, sannan kuma an taɓa kowane ɓangare da mutum zai iya tsintar kansa a ciki wajen sha'anin aikin. To kuma sai aka turo ka a matsayin kai ne wakili gaba ɗaya wanda zai wakilci jihar Kano, duk abin da ake a nan kai za ka ɗauko sannan ka aika. A halin yanzu idan muka kwatanta da yanzu, duk da za mu zo wannan batun na yanayin tsarin aikin a yanzu, za mu kalli yanayin aikin. A mutane mafi yawanci mutum sai ka ga ya ɗauki shekaru yana aikin. Wasu na ƙorafin idan an tashi yin aikin ko mutane suna sauraro idan rediyo ne ko kallo ko rubutu, idan mutum ya rubuta za a karanta, akan sami wato ƙorafi daga wasu daga cikin 'yan jarida. Me yake kawo haka?
Ƙorafi kamar wane iri?
Kamar irin kurakurai sukan yi yawa wajen aikin.
Ba ni misalin ɗaya kurkuren misali.
A misali, a wajen kalmomi idan mutum zai furta, ko wajen fassara, ko wajen yanayin yadda mutum zai iya ɗauko labarin kansa ko rubuta shi ko kuma karantawa. A yanzu akan sami wannan, duk da kuma za ka iya samun mutum wanda ya zauna a wurin da ake aikin, ga mutanen da suke aikin, ga shi kuma inda yake, a sannan akwai masu lura da shi, ba gaban kansa yake yi ba. Amma ana samun wannan. Me yake kawo haka? Idan muka kwatanta da wancan da aka ba ku horo na wata 3 zuwa 2 kuma aka aika ku ku wakilci jiha ko jihohi ko yankuna waɗanda a yanzu idan aka ce misali kamar Kano an ƙara fasata ko kuma yankin Kaduna da sauransu. Can kun je kun jagoranta ku a karan kanku bayan kun samu wannan horo na watanni 2 zuwa 3. Wannan kuma gashi suna zaune tare da ma'aikatan, ƙila sun kwashi shekaru, amma kuma ana samun waɗannan matsaloli. Me ke jawo haka?
To bari in baka amsa biyu.
Na'am.
Na farko, akwai wani Bature ne ko Bahaushe ne ko Bafulatani, ɗan Najeriya ne ko ɗan wata ƙasa ne, ya yi wata magana kuma ni na yarda da ita. Ya ce, "Broadcasters are born, not made." Ka gane?
Na'am.
Abin da yake nufi da Hausa shine duk wani wanda ka gani ma'aikacin rediyo, to tun asali dama Allah ya halicce shi da siffofi da hikimomi da basira da waye irin na ma'aikacin rediyo. Inda duka kai da son ka ba mutum horo kamar da shi ma'aikacin rediyo ba za ka iya ba. Sai wanda dama Allah ya riga ya halicce shi da siffofin yin kuma shine zai iya yi. Ka gane ko?
Na'am.
Yawwa. To wannan ita ce amsa ta farko. Waɗanda Allah ya yi mu muna da rabo a cikin harkar aikin rediyo, walillahi alhamdu. Mun yin kowanne ya iyakacin gwargwadon yinsa, wani an yaba, wani kuma da abin nan. Na biyu, wanda shi ya fi kowanne muhimmanci. Duk Najeriya babu wata makaranta da za ka je inda za a koya maka aikin rediyo, musamman kamar mu wancan lokaci da sanda muka faro namu. Babu. A ce ga wata makaranta wadda aka buɗe kawai don a koya mutane aikin rediyo, ba ta.
Na'am.
Ka gane abin da nake nufi?
Na'am.
Kamar misali, akwai makarantar koyon aikin gona, akwai makarantar koyon aikin injiniya, akwai makarantar koyon aikin kafinta. Ko?
Amma ta aikin jarida ko rediyo?
Amma ta Aikin rediyo dai ban yi tsammanin akwai ta ba. Saboda haka zuwa za ka yi ko ɗauko zaka za a yi ka je ka auka cikin aikin tsindim, ka yi kamar a ɗauki mutum wanda bai iya ninkaya ba, bai iya iyo ba, bai iya kurma ba, abinda muke kira kurme, ka tura shi cikin ruwa kuma ruwan da zurfi, ya ta faka-faka yana cika bakin shi da ruwa yana haɗiya, har sai an samu wani gwani wanda ya iya ruwa ya je ya tsamo shi. To kusan yawancinmu kawai a wancan lokacin, ban ce yanzu ba, haka aka shiga cikin aikin, bandan bandan aka riƙa yi. Saboda haka wanda Allah ya sa aka yi sa'a, Allah ya halicce su da dabaru da hikima da wane ne wane ne, kamar da kai magana cewa mutum ya wata magana a ce ya yi ba daidai ba ko wata kalma ko, to duk akwai waɗanda su Allah ya halicce su suna da waɗannan abubuwa, su yi kuskuren ko kuma su yi daidai ɗin. Idan sun yi kuskure, ya kamata a gyara musu. In kuma ba a gyara musu ba, to waɗanda suka ɗauke su aikin kuma suke shugabancin su, su kuma ai su ma anan suna da laifi. Saboda haka kana yi ne manyanka suna sauraron ka, in an ji kayi wani abu ba daidai ba, to za a nuna maka. Bari in baka wani misali a nan.
Na'am.
A cikin 'yan uwana waɗanda aka ɗauke mu wancan aiki da farko, ai ba iya waɗanda za a tura zuwa jihohi kawai aka ɗauka ba. An ɗauki waɗanda a nan Kaduna za a bar su su zauna a nan headquarter. Akwai lokacin da wannan yana gwamna na jihar Arewa ta Tsakiya, ina tsammanin ko Brigadier Abba Kyari ne, shi ne. Sai aka kawo wani labari aka ce North Central State Government was to introduce uniform school calendar. A yadda jihar Arewa ta Tsakiya ɗin can take a da, jihar Kaduna kenan ta yau, in an cire Katsina.
Na'am.
Kai ka san Kaduna akwai kudancinta, akwai kudancin Zazzau, akwai arewacinta da sauransu. To yawa-yawan makarantun da ake da su a kudancin Kaduna ko kudancin Zazzau, akwai na gwamnati, amma da yawa daga cikinsu na mishan ne, saboda suna da mabiya addinin Kirista da dama a wajen.
Na'am.
Saboda haka waɗansu tsare-tsare da suka yi na yadda za su gudanar da waɗannan makarantu ba su yi daidai da tsare-tsaren da gwamnatin jihar Arewa ta Tsakiya ko gwamnatin jihar Kaduna ta yi ba don makarantun da ake da su a ƙasar Zazzau ko ƙasar Katsina, irin su Huntuwa, su Manumfashi, su Bakori, su Ɗandume da sauransu.
Na'am.
To sai aka ce za a zo ga baki ɗayansu, za a zo musu da tsari na bai ɗaya wanda za su riƙa aiki da shi.
Na'am.
Wani Daga cikin ma'aikatanmu da ya zo zai fassara wannan kuma a cikin labaran duniya, sai ya ce gwamnatin jihar Arewa ta Tsakiya za ta ɗinkawa duk yaran makarantu na jihar abin nan kaya iri ɗaya, kawai dan an ce uniform school calendar. Shi wannan uniform kalmar ita ta ɗauki hankalinsa. Hankalin gwamna ya tashi, yaushe muka ce za mu bi duk yaran da suke jihar Arewa ta Tsakiya ɗin mu ce za mu ɗinka musu kaya iri ɗaya? To shi wannan rashin sanin yadda zai fassara wancan turanci shi ya jawo aka kore shi.
Gaba ɗaya.
Aka kore daga gidan rediyon. Ai wancan dattijan da nake gaya maka, Ɗahirin Modibbo, baya ɗauka irin waɗannan kurakura. Akwai kuskure da mutum zai yi saboda ajizanci irin na ɗan adam. To akwai kuma kuskure wanda mutum zai yi na ganganci. Ai komai na duniya yana da ƙa'idojin shi. Wasu daga cikin ƙa'idojin aikin rediyo sun nuna, sun ce su ne: idan baka sani baka tambaya, idan kuma kana shakka nan ma ka tambaya, idan baka tabbatar ba bayan ka tambaya kuma kana shakka wani abu, to ko menene ajiye shi waje ɗaya, kar ka sa shi a rediyo. To shi bai sani ba kuma bai tambaya ba, ka gani? Saboda haka yayi laifi. To waɗannan suna daga cikin tsare-tsare ko kuma in ce ƙa'idoji waɗanda ainihin muka yi aiki da su a wancan lokaci. Kuma da dai dokoki ga su nan waɗanda ake bi daidai gwargwado, amma muna da tsananin 'yanci a gidan rediyon nan. Bayan tsananin 'yanci da muke da shi kuma mun mori manya, ba azzalumai ba irin na yanzu. A yanzu ɗin ma da masu ɗan dama-dama, amma dai a wancan karan manyan da muke da su manya ne waɗanda na masu kula da haƙƙin mutane, masu kiyaye haƙƙin mutane na ƙasa da su musamman, wanda da su za a gudu a tsira, a gudu tare a tsira tare. In ta kama za a mutu a mutu, kuma sun yarda su su mutu saboda kai ka tsira. Ba irin shugabannin da muke da su ba ne yanzu.
Masu kallon mu, kada ku manta shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo. Muna tattauna da Halilu Ahmad Getso, gogagge kuma fitaccen ɗan jarida a Najeriya. Kun ji yanayin yadda aka fara aikin a tun lokacin da ya kasance shine wakili na farko da yake wakiltar gidan rediyo Najeriya Kaduna a Kano. Za mu karɓi saƙon talla, kuma da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a Lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, bayan kasancewarka wato wakili na gidan Rediyo Najeriya Kaduna a Kano, kana aikawa da rahotanni da kuma wato shirye-shirye kenan, ko kuma a'a duk wani abu ake da aka yi kake aikawa a lokacin?
Eh.
Shirye-shirye kana yin shiri ne, ko kuma a'a iya abin da aka yi wanda ya danganci labari za ka ɗauka sannan ka tura a wancan lokaci?
Eh.
Ya yanayin aikin yake? Misali, kafin mu zo bayan tun da ka ce daga nan ka tafi ɗakin shirye-shirye sannan labarai. To, ya aka kasance wajen aikawa da rahotanni, kuma ya aka gudanar da yanayin yadda ake ɗauko labari da kuma yadda za ka aika shi?
To, shi dai labari ai yana da ƙa'idojin shi kamar yadda kuma shirye-shirye suke da nasu ƙa'idoji. Ƙa'ida ta farko ta labari shine you cannot manufacture news. You can't. Duk wani abu wanda aka ce da kai labari ne, ba za ka iya ƙirƙirar shi ba. Sai dai wani abu ya faru tukun sannan abin da aka ji ko aka gani shine zai zama labari. Ka yarda da wannan?
Na'am.
To wannan ita ce ƙa'ida wadda muka. Saboda haka inda labarai ka ɗauka ka aika. Misali, gwamna ya je yau, ya je ya buɗe wani asibiti da aka yi a wani guri, ko ya ziyarci wata makaranta ta gwamnatin jiha, ko kuma wani baƙo ya zo ya karɓe shi, an yi abin nan. To, abubuwan da aka yi da jawabai waɗanda aka yi wanda shi baƙon ya yi, misali in baƙo aka karɓa, jawabin da baƙo ya yi da wanda aka yi mashi da waye da waye da irin karɓar da aka yi masa da komai da komai, ai a cikinsu ne za ka rairayo abin da kake ganin shi ne zai zama labarin da zai ja hankalin mutane. Sai ka aika. In ka aika can kuma suka ɗauka, shi kuma akwai mai tace labarai wanda ake kira edita aiko. To, shi edita shi kuma zai duba ya ga ya zai tace naka labarin da ka aika musu, a yi tacewa ta biyu. Daga nan a ba mai fassara ya fassara, ko da Hausa ko da Fulfulde ko da Nufe ko da Yarbanci.
Wato ba harshe biyu ake amfani da shi a wancan lokaci ba.
A da wancan lokacin ai muna da, bayan Hausa da Turanci, muna da abin da ake kira SLS, Selective Language Service. Nake tsammanin ƙananan kabilu da muke da su a nan arewa, ko su suka yi ƙorafi, ko kuma dai an hangi cewa kamar su ba a kyauta musu ba, ana yin waɗansu shirye-shirye da kuma labarai, amma su ba a yi da harshen su. Gashi kuma muna da su da yawa, kamar Nufawa, kamar Bare-bari, kamar Fulani. To, da aka ga haka sai aka ce to ya kamata su ma a zo kullum, ina jin a kowace rana ana ware musu ko awa ɗaya ɗaya ne daga cikin awoyin da gidan rediyon yake watsa shirye-shiryensa. Duk labarin da aka yi aka ba edita ya tace, to kuma za a yi kwafe wanda za a ba waɗancan harsuna.
Su ma za su yi labarai.
Su ma Ma'aikatansu za su zo su fassara, eh, su ma za su yi labarai nasu. Haka aka yi. Kaji daga baya kuma abin nan, wato tsarin da ita Rediyon Najeriya Kaduna take da shi a da, iyakar duk kyautatawa dai wadda za a yi wa ma'aikaci da kuma masu saurare, ina tsammanin an yi an ƙure iya tunanin da duk za a yi don kyautata aikin gabaki ɗayansa. Shine dalilin da ya sa a yi tashar ta yi suna ta kuma karɓa a gurin mutane. Ba na tsammanin da akwai wani wanda zai ce su ba a kyautata musu ba, sai dai ajizanci irin na ɗan adam kuma wanda baka iya masa. Wani ya ce madalla, wani sai ya ce tir, amma dai daidai gwargwado fi sabilillahi an kyautata wa aikin nan kuma an kyautata wa ma'aikata.
Na'am.
To, ya yanayin shirye-shirye, kamar shirye-shirye wane ɓangare ka yi ka gabatar a lokacin da kake aiki kafin mu tsallaka ɓangaren labarai?
To ai shirye-shirye ni ban fara shirye-shirye nawa na kaina ba sai ina jin sai a 1900 ko da 70, ina jin da 77 ne. Bayan na dawo daga BBC. Na yi wa sashen Hausa na BBC aiki na 'yan watanni wanda sun wuce shekara ɗaya, amma dai ba su kai biyu ba. To bayan na dawo 1977, wajen ƙarshen ta, ina jin Oktoba na farkon Oktoba 1977 na dawo daga Ingila. Sai aka bani shirye-shirye guda biyu ina yi. Kowanne ba kullum ake yin shi ba, ana yi ne sau ɗaya a mako a kuma maimaita. An bani wani wanda ake kira Aure Dodon Mata, na kuma yi wani wanda ake kira Halittun Gida da na Daji. To bayan na yi wannan, ko kuma in ce ina cikin yin wannan ɗin, sai sojoji suka ba da sanarwar cewa za su ɗagewa 'yan siyasa takunkumin da aka sa musu tsawon shekaru 13 ne ko 14 ne, tun daga 1966 da aka kashe su Sardauna aka yi juyin mulki, har zuwa kuma 1978 lokacin da aka ce za a ɗage wannan takunkumi. To sai aka ce to kuma ga halin da ake ciki yanzu, za a je a shiga harkar siyasa, za a ɗage wa 'yan siyasa takunkumin da aka sa musu, a ba su dama su je su kafa ƙungiyoyi. In sun kafa ƙungiyoyi kuma su yi ƙoƙarin shiga cikin ƙasa, su fara sanar da mutane cewa mun kafa ƙungiya mai suna kaza ko mai kamanni kaza, su bubbuɗe ofisoshi a inda suka ga za su iya buɗewa. Sannan ita kuma hukumar zaɓe ta zo ta duba ta ga da ina da ina da ina da ina jam'iyya ko ƙungiya iri kaza take da ofisoshi, take da ma'aikata da kayan aiki. Daga nan ne za su iya sanin wannan ƙungiya ta cancanci a yi mata rajista ta zama jam'iyya ko kuma bata cancanta ba. To sai aka ce to in zo kuma in zo in yi wani shiri bayan wa'ancan guda biyu da nake na dodon mata, Aure Dodon Mata da Halittun Gida da na Daji. Sai aka ce kuma in zo in ƙirƙiro wani kuma na siyasa. Kaga kenan a kowane mako ina yin shirye-shirye guda uku, kuma mataimaki ɗaya kawai aka bani. Ba yanzu ba da za ga shiri na minti 15 ka tarar da mutum biyar a kai, kuma su zo ƙarshen ta su yi minti 10 su yi sallama. Ni shirye-shirye baya ba kaina nake ba.
Ga kuma kayan aikin.
Eh, kayan aikin, ga kayan aikin yanzu, amma ba aikin, ba shi.
Can kuma ba kayan aikin.
Eh.
Ga aikin.
Sai dai ƙoƙari kawai irin namu. Saboda haka sai na ƙirƙiro abin da ake, na sa mashi su yi shirin, na sa mashi sunan Mecece Siyasa. Saboda an yi shekaru kamar yadda na ce 13 ne ko 14 ne an manta da zancen siyasa.
Siyasa in ana mulkin soja.
Nan Kuma a wancan lokaci akwai mutane da yawa waɗanda ba a ma haife su ba sanda aka kai su Sardauna, wanda aka yi wancan tsari na wancan siyasa na jamhuriya Ta farko.
An taso an ga mulkin soja.
To saboda haka dole ka yi ƙoƙari ka wayewa da mutane kai su fahimci ya siyasar take, ya aka yi ta, su waye da waye da waye suka yi fice a cikin al'amuran siyasa da makamantan wannan. To na haɗa waɗannan shirye-shiryen guda uku ina yi, su ne na dinga yi har zuwa 1979, sanda aka yi wa waɗansu ƙungiyoyi ɗin can da na ambata ɗazu, aka yi masu rajista suka zama jam'iyyu. Irin su nan ne inda aka samu su GNPP, aka samu NPP, aka samu PRP, aka sami NPN, aka samu UPN da gasu nan dai. To a lokacin kuma sai na manta da wancan shiri da nake na Aure Dodon Mata da Halittun Gida da na Daji.
Sai na bawa wani kuma waɗansu kuma suna yi. Sai na koma ina yin dandalin siyasa, eh.
Sai ka mai da hankali akan na siyasa. Sunansa dandalin siyasa. Ya koma.
Dandalin siyasa, eh.
Na'am. To ya yanayin yadda aka fuskanci shirin, kasancewar a lokacin al'amura ne na siyasa, kuma ya zamto ka fito da shiri domin wayar da kan mutane akan harkoki na siyasa, duk da cewar wato a cikin shirin kamar akwai waɗanda suka ba da labarin cewar akan aiko da saƙonni a cikin shirin.
Shi wanne kake nufi?
Shi na dandalin siyasa.
Eh.
Akan aiko da saƙonni ko?
Wakilanmu na jihohi suna aika mana da saƙonni. To ai harka ce ta siyasa, zaka ji an ce yau an je wuri kaza an buɗe reshen jam'iyya kaza. Zaka je wannan guri ka ji an ce an je an buɗe ofis na jam'iyya kaza.
Na'am.
Iri-irin waɗannan abubuwa. To duk waɗannan abubuwan da ake yi, wakilanmu za su ɗauko abin a faifai na ɗaukar magana, sai su aika mana da shi Kaduna. In sun aika, ni za a kawo wa in saurara, in tace, in ɗauki abin da na ga ya dace a saka a cikin shirin, sai in sanya a ji.
Na'am. To ya aka fuskanci ƙalubale daga 'yan siyasa a wancan lokaci?
Alhamdulillahi. Ni ban ɗauki abin wani ƙalubale ba. Ban ɗauke shi ba kawai saboda harka ce ta aiki.
Na'am.
An sa ni, wataƙila wanda suka sa ni sun ga alamun cewa zan iya yi. To kuma ai ba zan ba su kunya ba. Na yi iya abin da zan iya yi, na yi, alhamdulillahi. Sai dai
Na'am.
na yi taka tsantsan da yawa. Saboda ka san yadda mutanenmu suke. Mutane da yawa, musamman ma'aikata, ma'aikatan kuma ƙanana.
Na'am.
Ɗan ƙaramin abin duniya yana iya ɗaukan masa hankali. A zo a ɗan kwaɗaita maka 'yan naira 10 ko naira 20 ko naira 50 ko naira 100. A yi ƙoƙarin a ja hankalinka saboda ka karkata ga wani ko wata ƙungiya ko wata jam'iyya ko wani mutum. Sai an daure, sai an daure. To sannan kuma na ba da kusan ce na sadaukar da lokaci na gabaki ɗayansa daga inda na fito daga gida da safe. To kuma ba na komawa gida kuma sai dare. Kullum kwanan duniya nakan yi awa 10, 12, 14 har 15.
Na'am.
Kai, akwai ma lokutan da muka riƙa kwana a ofis ɗin. Aiki ne ya kama an ba mu za mu yi. Ba wani ka ce wani wai waye waye waye, ni ban saba kwana ba a gidana ba, iyalina ban gaya musu zan kwana a waje ba. A'a, yadda aiki ya kama haka ya kamata a yi shi, kuma a haka muka yi shi.
Haka za ka.
Mun sadaukar da abubuwa da yawa, kuma alhamdulillah ba mu ba da kunya ba.
To babu wata irin barazana da za ta iya biyo baya kasancewar mutum ƙila ya kwaɗaita maka wani abu domin ka karkata gare shi ko ga jam'iyya ko ƙungiyar da yake ta ɓangarensa?
To ina barazana ta shigo nan kuma?
A'a, wai misali bayan kwaɗaitawar misali, ko wani yayi tunanin akwai wani abu da ya ɗauke maka hankali ko kuma wani wanda yake adawa da shi ya riga shi samun ka.
Ka gyara tambayan nan ba wai kana nufin kaman ba barazana ka ce?
Eh, ai misali akan samu idan an yi wani abu wanda bai yi wa wasu mutum, wasu jam'iyya ko wasu mutanen daɗi ba, sukan yi ƙoƙari su ga sun yi wani abu na ganin ko waɗansu misali a yanzu waɗansu na yin amfani da wannan a ce bari a cire wane daga ma'aikata tunda ta gwamnati ce, ko kuma a wane bari a ga an yi masa wani abu wanda zai razana a cikin aikin. To irin wannan wai ko an fuskanci makamancin wannan?
Ba za a rasa ba. Ba za a rasa ba.
Ko za ka ba mu?
Ai akwai mutane da yawa waɗanda sun sha zuwa su je su kai ƙara ta wajen shugabanni na.
Na'am.
A ce ina goyon bayan wa'ancan, su ma na goyon bayan su, ko ana fifita su wane ne akan su wane ne wane ne. Duk an sha aika da irin waɗannan abubuwan. Akwai kuma wanda za ka ga ko a aiko da takarda da baƙaƙen maganganu da barazanar da kake ambato, ai menene sai mun ma kaza, sai mun yi waye waye waye.
Na'am.
Duk an samu irin waɗannan.
To kamar irin waɗannan an ce idan an tashi bayyana ko a ra'ayi ne a wancan lokaci ga waɗanda suka ɗan samu za su ce ko da wani abu aka aiko maka wanda kalamai waɗanda ba su da daɗi ko a rediyo ne kai tsaye kake bayyana su.
To ina taban yake yanzu a jikina?
Na'am.
Eh? Duk bakan magana da mutum zai gaya maka ai ba za ta yi maka tabo a jikinka ba.
Kuma yadda za a aiko ta a rediyo haka za ka zo ka faɗa ga
Haka zan karanta yi. To sai me? Wani ne ya rubuta, ba sa shi ne ba, bai san ni ba, ban san shi ba, albarkacin rediyo ya san ni, yake jin muryata, kuma ya aiko da maganganu wanda suke marasa daɗi da zagi da barazana da wane ne wane ne. To an karanta ran shi ya kwanta. Akwai ranar da na karanta wata takarda.
Na'am.
A'a, ba takarda ba ce ma. Wani abun nan ne aka je aka ɗauko daga wajen wani taro
Na'am.
na siyasa wanda aka yi, ina jin a cikin jam'iyyar, a cikin jami'an jam'iyyar da ta yi wannan taro akwai wannan matar marigayiya Hajiya Gambo Sawaba.
Mm. Na'am.
Da ta hau kan turmi, ko in ce ta hau kan duro za ta yi magana, sai ta taɓo zance na cewa ne musu ba daidai ba, ina nuna musu ba na ƙaunar jam'iyyar su, na ƙaunar wane ne wane ne. Ta ambace ni, ta kuma ambaci mahaifiyata, ba wai da suna ba, ta san sunan mahaifiyata ba, amma ta ce uwata kaza kaza kaza, ta ya ebo wasu miyagun kalmomi ta watsa wa mahaifiyata marasa daɗi. Mahaifiyata da yamma ne ta ɗora tukunya za ta yi abinci na wannan daren, wallahi kasawa ta yi. Ta fara sai ƙarasa mata akai, tana ta kuka. Ta ji an jefe ta da kalmomin da basu kamata ba.
Na'am.
Da na zo gida, da yake al'ada ta duk Asabar da Lahadi zan zo gida, in zo in kwana biyu in gaishe su, su ganni in gan su in koma. Sai da na zo sannan take ban labari, ta ce ka ga ran nan na ji ka sa wata mace ko wace ce wace ce.
Bayan ta faɗa aka saka kuma a rediyo.
Yadda ta faɗa haka na sa. Ai in na ga dama ni ma ina mayarwa. In ka zagan akwai maganar da zan gaya maka ba zagi ba ce, amma ta fi zagin zafi. Kuma ko kai waye, ko kai waye in na yi maka sai ka ji ciwo. Amma ni ba zagin ka zan ba. Ni na san ta inda zan bi in jefe ka da wata magana da za ta dame ka. Ko kuma in yi wata magana da in aiki kake yi, to daga inda ne wannan magana kai an raba ka da aikin ka kenan. Ba kuma ni ne zan ce an raba ka da aikin ba.
Na'am.
Ka gane? Su waɗanda suka ɗauke ka aiki su ne za su ce to me ya kai ka kaje kake jifan Halilu Getso ko gidan rediyon su da magana iri kaza iri kaza? In taka maka ka ne mana aiki to bar mana aikin mu shikenan, sauka lafiya. To da mahaifiyata ta gaya min abin da ya faru tana ta kuka, na ce to Hajiya yi haƙuri. Ki yi haƙuri, maganganu irin wannan za a yi ta sawa, za a yi ta yi, za a yi ta yi, ni kuma zan ta sawa. Ai duk zancen banza ne, siyasa ta gaji haka. Abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri ki daina sauraron shirin. To ai ni ina so in riƙa jin ka, na ce to kya ji ni ta wata kafar. Ba lalle kin saurare ni a dandalin siyasa ko abin nan sannan zaki samu kwanciyar hankali da natsuwa. Wani dai lallashe ta.
Na'am.
Amma ita ma ga masawa ba na yaɓa mata daga baya. Na mayan mata ta hanyoyi irin wanda nake gani ita ma in ne mata abin zai mata ciwo, kuma ya yi mata ɗin. Har shugabanninta yadda suka ja mata kunne. Duk da cewa tsagera ce mara mutunci, mai take-take haka na rashin kamun kai da makamantansu. Alhamdulillah duk an samu irin waɗannan. Akwai kuma wanda zai zo, akwai wanda ya je ya same ni a ofis ya ce zuwa ya kashe ni.
To.
Ya zo da yamma wajen ƙarfe 5 ma na yamma ta wuce. Duk ma'aikata sun tashi. Ka san na gaya ma ɗazu nake cewa in na zo ofis sai in yi awa 10 zuwa awa 15 ban tashi aiki ba. To duk an tashi babu kowa sai can wajen shigowa inda ake kira reception. Misali burkin baƙo kenan ko?
Eh.
Inda in baƙo ya zo nan za a tsaye da shi, ina za ka wurin wane na zo kaza, a sanar da wane in ya yarda ka shiga, in bai yarda ka ga. To sai mutum biyu ne ma kawai aka samu a nan burkin baƙon. Ya gaya musu wuri na ya zo, bai gaya musu ba ban sani ba, an dai bar shi ya hau kan bene ya je har ofis ina ya same ni. Yana zuwa ko ba wata.
Yawwa, ɗan kaza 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 bura uba. Haka nake so dama an same ka ai daga ni sai kai. Ya zaro wuƙa zindimemiya.
Daga kai sai shi.
Kana zagin shugabanninmu su Abubakar Rimi, su Malam Balaraba Musa, kana kaza kaza kaza. Ce to, ya zo wallahi yanka ka zan yi. Na ce to ga kujera zauna. Ai ba zama na zo yi ba, na ce zauna dai. Yanka ni ka zo yi? Ya ce eh. Na ce to yanzu wannan aikin da nake in ka yanka ni waye zai ubanka ya yi? Na ce a'a, ai babana baya duniya kuma ba zai iya yin wannan aikin ba. Na ce mashi wuƙar taka da kaifi? Ya ce da kaifi, ai dan kai ma na waso ta, ai kaza kaza kaza. Na ce to kuma ba zan baka gani ba. Na ce a'a, ba so nake ka bani in gani, wai dan kakka je ne garin yanka na ka yankan. Me kenan kake nufi? Na ce a'a, ka san ko dabba za ka yanka an ce ai ka wasa wuƙa sosai yadda in za ka zo za ka yankan ka yi shi cikin sauƙi, kada ka wahalar da ita. Shikenan na ja shi dai da abun nan, na ja shi dai da maganganu, ni na san dabarun da na yi mashi. Can sai ce yanzu nan ma su suna ma da maganganu da suke son za su yi bayan na siyasa. Ya zo ma da maganganu waɗanda zai yi ma a cikin wanda yake son a sanya a cikin shirin wannan A'a, na siyasa ne wannan ai.
Dandalin siyasa. Eh, Jakar magori, eh.
Jakan magori. Na ce a jakan magori? Ya ce eh. Na ce ka ko ɗazu ɗazun nan wanda yake yin shirin ya fita daga nan, amma ban sani ba ko yana ofis yanzu. Ka riga ka je ofis ɗin? Ya ce a'a, shi shigowa ya ofis ɗina sai bayan ya yanka ni sannan zai tafi wajen wancan. Ya na ce to. To kuma illar shi ne shi ya zauna daidai ƙofa, ba zan iya fita ba sai na bi ta gaban shi. Baya na taga ce, ita kuma tagar an sa mata irin ƙarafan nan an garkame wanda kuke cewa burglar proof ko? To ba a sa mun killer proof ba. In ce da shi bari in je in ne bari in maka magana da mai yin jakan magorin. To a gaya mashi ina da magana da shi. Na ce to, na saƙa ta gaban shi na wuce na fita. Sai na je wajen masu tsaron ƙofa na ce ku ta gaban ku wani mai kama kaza mai kama kaza ya wuce? Suka ce eh. Na ce to yana nan a ofis, ya ce yanka ni zai yi, abin da ya kashi kenan, kuma da gaske yake, ga zindime mai wuƙa a hannunsa. Subhanallah, ga baran baran kuma aiki ya tashi. Na ce to amma ku yi hankali fa da wuƙa a hannunsa. Suka zo su suka san dabarar da Eh, suka yi, da suka tashi fito da shi ma kama kujerar yayi, kujera ce fa mai nauyi, ba irin wannan ta roba ba.
suka yi.
Suka kama shi, aka yi a ɓamɓare shi daga jikin kujerar, wallahi suka kasa ɓamɓare shi. Sai haɗa shi suka yi da shi da kujera, aka jawo su ki aka fito da shi waje. Aka ta sake shi can dai, aka yan sanda suka kai wa shi, ina suka kai shi, ni dai Allah ya raba ni da shi, bai yanka ni ba. To kaga da irin waɗannan. Akwai kuma wata rana da mun je, akwai wani gidan da muke zuwa muna cin abincin rana a layin Adamawa Road. Mun je mun ci abinci, muna cikin cin abinci ne ma sai na ji wani a waje yana cewa, wani mai tsegumi ne yake ce mai, kaga wancan ɗin ce, yace akwai Halilu Ahmed Getso a cikin su. Yace kai kako na daɗe ina neman shi, wallahi wallahi ido na idon shi sai na burma mai wuƙa.
To.
Me ya maka me? Yace wallahi na yi alƙawarin ido na idan Halilu Ahmed Getso sai na yanka, sai na burma masa wuƙa. Yana faɗa dama na gama cin abinci na je na wanke hannuna sai na fito. Suna tsaye da shi da wanda suke magana, ga wasu mutane a haka. Da na zo sai na mai haka. Na ce ka gani? Ya ce eh. Na ce ni ne Halilu Ahmed Getso, soke inda kake so ka soka. Ya kalli nan, kalli nan, ya kalli. Na ce a'a gani ni ne. Yanzu nan na ji ka kana cewa billahi allazi la ilaha illa idan ka idan Halilu Ahmed Getso sai ka bar mama yau ka gani. Soki inda kake so a jikina.
A ya kai ne baka kyauta. Na ce a'a, burinka ya cika, idan ka idan Halilu Ahmad sai ka so kai da wuka gani me kuma na kaɗa kana wata doguwar magana. Shi wancan abokin waya ya ce to kaga irin ta, ka zo kana yin magana mutum ya ji kuma da shi kake, gashi kuma ya zo yanzu ka kasa yin komai. Na ce yanki dan ma yanzu ga na ce kutuma ba na kwantsama mai zagi wanda wai in harzuka shi. Ana samun irin waɗannan, an samu, ka gane, ba wai ba a samu ba. Suna daga cikin haɗarurrukan da ya waɗanda ga su nan bila adadin da yawa, suna da yawa. Amma daɗin abin da shi ne manyana suka sa ni aikin nan, kuma manyana ba a taɓa zuwa aka kawo ƙara ta wurinsu suka karɓi ƙarar da aka kawo suka yi aiki da ita ba. In ta kama a bincika, ya an bincika, sai da Allah kawai a rabu da su. Kuma kowa ba wanda bai taɓa kawowa ba. Har NPN wanda ake cewa wai su nake goyon baya. Akwai ranar da marigayi Umar Dikko ya kawo ƙara ta ofis cewa an sami rashin fahimta a reshen jam'iyyar NPN na jihar Kaduna. Shugaba Shehu Shagari ya taso ya aiko shi daga Lagos ya je ya sasanta wannan rikici. Ya sasanta wannan rikici. Ɗaya daga cikin abubuwan da aka yarda da shi wajen sasantawar shine duk wani wanda yake matsayin shi a jam'iyya bai kai kaza ba, to ba a yarda ya je gidan rediyo ya magana da sunan jam'iyyar nan ba. Misali shugaba da sakatare da ma'aji da kuma jami'i wanda yake na abin nan watsa labarai. Waɗannan su aka yarda su yi magana da ko gidan rediyo ko 'yan jarida. To sai wani kuma ya zo ya yi magana, ni kuma na ji maganar shi tana da ma'ana, sai na sa. Ko sai gashi Umar Dikko ya waya yana cewa wai me dalilin da yasa sun zo sun tsara abubuwa sun daidaita fitina, sannan kuma yanzu gashi mun je mun ɗauko wani wanda yake can ƙasa ƙasan ma jam'iyya ya zo ya jajjefa maganganu zai yi fami. We should help them to maintain party discipline, according to Umar Dikko. Wai mu taimaka musu, a taimaka musu saboda a samu natsuwa ko a cikin jam'iyyarsu, kowa ya san matsayin shi da sauransu.
a cikin jam'iyyar
Magana ba ta zo waje na wani da Ɗahiru Modibbo ya ce ba aikinmu ba ne, ba aikinmu ba ne mu gidan rediyo mu taimaka muku a samu natsuwa a cikin jam'iyyar ku, ba irin wannan halin ba. Wani abu ne ya taso wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya ko jiha gaba ɗaya, lafiya lau, amma abin da ya shafi jam'iyya da 'ya'yanta da sauransu, wannan ruwanku ne, ku kuka san yadda za ku yi. To duk an samu irin waɗannan abubuwa. Aiki ne wanda yake mai ban sha'awa kuma mai daɗi in ka san yadda zaka Yadda zaka gudanar da shi.
gudanar da shi.
Eh. Alhamdulillah.
To saboda yanayi na lokaci za mu ɗan gimtse bakin shirin a wannan lokaci. In yasu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu sai mu ɗora. Kamar yadda kuka gan mu muna gidan gonarsa da muka ziyarta domin tattaunawa da shi a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. Muna godiya sosai, sai kai sallama ga masu kallon mu.
To jama'a muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wa alaikum assalam wa
An gode, mun gode.
A madadin Halilu Ahmad Getso, gogagge kuma fitaccen ɗan jarida a Najeriya, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida, sai waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad Tahir, sai Amina Tahir Muhammad Riswa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.